Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsalle Ɗaya, kashi na 8 na marubuciya Momin Musin, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Fitowa suka yi tare har falon bayan ta warware ɗan mayafinta ta lulluɓe kanta. Suna shiga ta durƙusa ta bayan kujera tana gaisa da shi, shi kuma Shahid ya je ya zauna gefensa. Iman, ya aka Shahid bai sallah ba? Ba na ce in har zaki yi ki ja shi ku yi tare ba? Gabanta ne ya faɗi saboda ta manta. Domin kuwa ita ba za ta yi sallah ba, ana kiran sallah kuma sai ba ta yi yunƙurin sa shi ba. Ga kuma aiki da take shine ya sha mata kai har ta manta ba ta saka Shahid ɗin yayi sallar ba. Kanta a ƙasa tana jan hannu ta ce, ka yi haƙuri Daddy, na manta ne. Tsira mata ido na lokaci kafin wani tunani ya faɗo masa. Iman fa yanzu tana cikin state ɗin da ba ko da yaushe za ta yi sallah ba. Ila in ta ɗauro ba ta cikin tsarki, dalilin da ya saka haka ta faru kenan. Dafe kai ya saboda manta da wannan lamarin da ya ja iska ya ce, shikenan. Ki kula nan gaba, saboda in har sallah bata kama jikinsa tun yana ƙarami ba, to zai riƙa wasa da ita. Cikin nutsuwa ta ce, insha Allahu Daddy. Tashi ta yi ta saka Shahid ɗin za su fice, sai ya ce mata ki je ki dawo. Ta amsa da to, ta kai Shahid ɗin ɗakin ta yi alwala. Sai da ya tayar sallah sannan ta koma kicin ta sauke miyar ta kashe gas ɗin sannan ta dawo wajensa. Ina Lawisa ta je? Gabanta ta ji ya faɗi saboda jin yadda muryarsa ta yi. Dan yana maganar hankalinsa a tashe. Ƙara jan hannunta ta ce, Daddy tana ta jiran ka baka dawo ba, shi yasa ta tafi. Ba wannan na tambaye ki ba, cewa ne ina ta tafi, ya faɗa da kakkausan murya. Ai sai ta sake rikicewa, ita da ba ita ce mai laifin ba, amma duk ta gigice kwata-kwata ba ta son tashin hankali a rayuwarta. Ba ma kamar na siya Zaid ɗin, ganin suna son junansu suna zaman lafiya, amma cikin kankanin lokaci komai yana son lalacewa. Bakinta har rawa yake yi, ta kasa magana saboda gani take yi kamar idan ta ce ga yanda tafi zai sake haddasa fitina. Dan tabbas ta san ba gidan Hajiyar zata ba saboda shekaran jiya ta je ta wuni a can. In ta irin wannan kuma tana yin sati 2 ba ta je ba. Da ke nake magana ko kin zama kurma ne? Ya daka mata tsawa da tunda ta zo gidan shekara ta cikin 6 take a gidan bai taɓa yi mata tsawa ba. Ko faɗa zai mata baka gane faɗa ne in baka ji kalaman ba. Shi yasa ta mugun gigi cewa jikinta sai tsuma yake yi, sai ga hawaye yana zubowa daga idanuwanta. Runtse idonsa yana dafa kanshi. Nan da nan ya ji bai kyauta ba saboda ba Iman ce ta mishi laifi ba. Bai kamata ya juya bacin ransa a kanta ba. Tana hawaye muryarta ta yi sanyi sosai ta ce, ka yi haƙuri Daddy, cewa ce ta je gidan Hajiya. Kasa magana ya sai fito da wayar ya soma kiran Hajiyar. Tana ringin ba a ɗauka ba. Sai can ya ɗauka, gaida ta yi tana tambayar Shahid da Iman, yana ba ta amsa. Sun dan jima sosai suna magana kafin ya kashe. Hakan ya bashi tabbacin Lawisa ba gidan Hajiya ta je ba. Akwai inda ta tafi. Bai son zuciyarsa ta soma zarginta, sai yake ta ƙoƙarin kawar da komai da ke son shigo masa a kai. Ya kalli Iman sai ya share kwalla ya ce, tashi ki wuce. Ta tashi da sauri ta ɓace da falon ta wuce ɗakinta, jikinta sai tsuma yake. Haka halinta yake, ita ko ba ita ke da laifi ba, dandanan za ta rikice ta kama kyarma. Ƙarshe sai kuka, wanda dama duk wanda ya santa ya san kuka baya mata wahala. Tun daga wannan rana gidan Yazid ya lalace ya zama gidan kunci da damuwa. Saboda Lawisa ta canza ainihin, ba ruwanta ma da shiga sabgar Iman ko wani Shahid, hidimar gabanta kawai take. Ga ƙawaye da ta yi yanzu manyan masu kuɗi da suka sake canza mata halayenta. Wata irin wayewa mara fasali Lawisa ta ɗauko yanzu, dan ta raina Yazid ballantana wani abun hannunsa. Kuɗi take samu hannun Tayar sosai da sosai take sabokinta. Fita ba tare da saninsa ba wannan ya zama ba komai ba. Ba a ma maganar kwana ɗakinsa, sai idan ya ji abin ya dame shi zai bi ta. Shi ma sai ya yi kamar zai mata kuka sannan take yarda da shi. Lamarin yana matuƙar ƙona masa rai. Ya mata faɗan, ya mata nasihar, amma ta bayan kunnenta take bi tana wucewa. Ba zai iya kai ƙararta ba, ya saka mata ido kawai. Yana saka ran wata rana za ta daina. Tsakaninta da Tayar kuwa lamarin babu kyau, tun ran da ta je bai barta ta tafi ba, sai da ya rinjaye zuciyarta. Ya ta taɓa mata jiki da wasu irin kalamai na soyayya.
Wanda shedan ya rinjaye ta ya matuƙar ƙayata mata shi a ranta. Daga nan ya ja hirarsu ta canja. Ya kuma maraice mata da kalamai masu daɗi. Har ya zamana duk sanda ta kwana 2 zuwa 3 za ta fice ta yi ta same shi. Su yi abin da suke so. Tun tana shakka harkar har ta daina saboda zigar da yake mata da wanda sabbin ƙawayenta 'yan duniya suke mata. Ƙarshe Lawisa sai ta yi sati 3 har wata bata yarda da Yazid ya taɓa ta ba. Ko bikin Usaiba da ta tafi Maiduguri watan ta guda cif kuma bata tafi da Shahid ba balle wata Iman. Duk gidan ya lalace ba daɗi. Da aka samu hutu ya musu biza suka wuce Lagos wajen Hajiya. Tana ganin sa ta san yana cikin damuwa sosai, amma sai bata tambaya ba, tana jira ya ce ga halin da yake ciki. Amma har ya gama satinsa guda ya juya bai ce mata komai akai ba. Hajiyar ta tambayar su Iman a fakaice cikin wayo. A nan take fahimtar yadda zaman nasu ya canza salo. Yazid bawan Allah idan damuwa ta ishe sa sai ya raba dare yana sallah. Wani lokacin har hawaye yake zubda saboda kuncin da yake ciki. Ya yi masa yawa yana azabtuwa. Gashi dai da mata amma ba shi da maraba da wanda ba shi da aure. A kullum cikin azumin Litinin da Alhamis yake kuma yana samun sauƙi. Duk yanda baya son zargin Lawisa dole ta kai ya fara saboda abubuwan da suke faruwa a fili. Suke kowa ya gani zai san tabbas Lawisa ta canja hanya. Ya sha ganin sunan Yayi T ya kira ta a ƙarfe 2 dare, sannan ya sha ganin bidiyo call ɗin da yake kiranta. Ranar ta shiga wanka ta bar wayar buɗe suna tsaka da chatting da shi, shi kuma ya shigo ɗakin kenan za su yi magana. Ya ji waya tana vibration a saman madubi, kallon sikirin ɗin wayar ya ga message ya shigo da irin wani application. An saka idan ma ba kiya so ya san waje na zaki zo ki ce bikin ƙawarki ake tunda yau Saturday. Jiya zuciyarsa ta tsinke da ƙarfin gaske. Daidai fitowarta daga wanka kenan kamar an jefo ta. Shi ko taɓa wayar ma bai ba, a guje ta zo ta ɗauki wayarta tana wani ɓata rai ta ce me kake yi da wayata? Ni na ɗaukar taka ne? Idonsa sun yi jajir ka ƙala kasa ce mata yi sai ya juya ya fice daga ɗakin. Ranar yini yana ciwon kai, daga safe har dare bai saka ma a cikinsa komai ba sai ruwa. Mafarin ulcer ɗinsa da ta tashi sai da ya kwanta asibiti. Kwanansa 3 har Hajiya sai da ta zo. Wannan karanta ta faɗa tana masifa ta ce in har zama da Lawisa zai caza masa bala'i har haka to ba dole ba ne. Ita kaɗai ce mace ko sai da ita zai rayu. Wannan magana ta sa Lawisa bata sake zuwa asibitin ba har aka sallami Yazid. Wannan abin ya saka yan uwansa da mahaifiyarsa suka kullace ta saboda su ma sun ga sababbin halayen da ta aro ta yafa ma kanta, waɗanda babu ta inda za su kai ta sai tafkin nadama. Haka Hajiya ta zauna har Yazid ya samu sauƙi da ta ce da Shahid da ta ce da Shahid da Iman za ta tafi. Ya ta ba ta haƙuri da lallashi ya ce zai kula da su kafin a ga abin da Allah zai yi. Wannan ne yasa komai ya lalace tsakanin Lawisa da dangin mijinta. Ana cikin haka su Iman suka shiga second term na aji 5 za su zana a qualifying. Shahid kuma yana primary 1 ya gama nursery kenan. Wannan shine mafarin lalacewar tushen labarin soyayyar Yazid da kyakkyawar alakarsa da matarsa mafi soyuwa a gare shi. Mu dawo ci gaban labari. Yazid, kamar yadda ka ji dai haka labarin yake, kuma insha Allah nan ba da jimawa ba zaka sha mamakin abin da zai faru. Kai dai ka je kai ta addu'a komai zai da daidai fiye da da. Jinjina kai yake yana yin shiru. Ya shiru na ɗan lokaci kafin ya ce amma maganar nan ta yi mugun shiga ta Hussein. Wallahi ko da wasa wannan tunanin bai taɓa zuwar mani ba. Lallai ɗan adam ba abin yarda ba ne. Allah ya rufa mana asiri ya kare mu daga sharrin zuciya. Hussein din ya amsa da amin, amma Yazid akwai muhimmin abin da yake damun ka ko wanda duk yanda ka kai ga boyewa fuskar ka ta bayyanar da hakan. Ban na ce ka sanar da ni ba, amma shawara ta ita ce ka bi komai a sannu sannan ka ci gaba da addu'a. Komai na duniya mai wucewa ne, kar ka ba makiyanka dama karantar wannan damuwar da ni na karanto akan fuskarka. Ba tun yau na gane hakan ba, sai dai yau ne na kasa hana zuciyata da baki na furta maka, saboda ganin abin na ci gaba ba baya yake yi ba. Duk wanda ya ganka ya san ba wannan ce asalin fuskar ka ta da ba. Wannan maganganun na Hussein sun matuƙar tado masa mikin da yake kwance cikin zuciyarsa na tsawon lokacin da ba zai ce gashi ba. Hakika dama ya san ko kowa bai fahimci hakan da yake ciki ba, Hussein sai ya fahimta.
Gashi kuma tunaninsa ya zama gaskiya. To me zai faɗa ma Hussein? Wace ya yarda da ita fiye da kowace mace bayan mahaifiyarsa ta jefa sa cikin ƙangin bakin ciki wanda ba zai iya misalta yadda yake ji ba duk lokacin da ya kalle ta. Shin zai ce ma Hussein ga halin da yake ciki ne da Lawisa, ko kuwa zai masa shiru sanda Allah zai kawo masa ƙarshen wannan masifa da ta kunno masa? To yaushe ne komai zai wuce? Bai sani ba, wannan kuma sai Allah wanda ya fi kowa sanin gaibu. Yazid, Hussein ya kira shi da ƙarfi. Sauran kallonsa yana sauke wata nan ajiyar zuciya. Girgiza kai yana shafa fuskarsa, sannan ya saka hannu a aljihu yana lalubo wayarsa da ake ta faman kira, wanda dalilin da ya sa Hussein ɗin ya kira shi da ƙarfi kenan. Ganin ya lula wata duniya. Ok, ina hanya insha Allah, ka ce kada su je ko ina please. Ya sauke waya yana kallon Hussein da shi ma kallon Yazid ɗin yake. Murmushi ya sakar masa yana cewa, "I'm sorry Hussein. Akwai abubuwa da dama da suke damuna wanda ya sa na koma haka. Cikin lokaci kaɗan, ka sake bani lokaci za mu tattauna. Yanzu principal ɗin su Iman ne ya kira ni, sun tashi tintini. Kaga na manta ban je ɗaukar su ba. Zuwa yaushe za mu sake magana?" Shiru Hussein ne kafin ya ce, "Ni ko da yaushe ina free duk sanda kake buƙatar magana da ni. Amma abin da nake so ka gane shine barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Dan ka ɓoye damuwa saboda kar ka fallasa asirinka ba kai laifi ba, amma abin da aka fi so ka sanar da wani makusancinka wanda zai baka shawara mai kyau, sannan ya maka addu'a, ba wai ka bar damuwa tana barazanar haukata ka ba. Bana tunanin ko Hajiya ka sanar da ita." Murmushin yaƙi ya ce, "Muddin na sanar da ita za ta fi ni damuwa Hussein, kuma ka ga Hajiya ba isasshiyar lafiya ce da ita ba. Ina jin tsoron wani abu ya same ta ta dalilin halin da nake ciki. Duk da ko a yanzu ma na san ta fahimta, sai dai bai kai yadda za ta ji daga bakina ba." Takaici kamar ya kashe Hussein ya ja tsaki ya ce, "Allah ya yi maka wannan zurfin cikin. Ni kan ba zan iya ba. Ina dai baka shawara akai ka gyara." Ya rausayar da kai sannan ya ce, "Insha Allah, bari na je, yara na jira na, a gaida amarya." Murmushi ya masa ya ce, "Fushi take da kai tunda har yau ka ki yarda ka je ku gaisa." Fitowa suka yi daga cikin ofis ɗin Hussein ɗin, Yazid ɗin yana cewa, "Wannan fushin gara na kawo ƙarshen sa. In ka tashi zuwa zance ka kira ni sai mu je in ganta." Hira suka yi ta yi har ya raka shi bakin motarsa suka yi musabaha, sannan ya juya ya koma cikin ma'aikatar tasu. Shi kuma Yazid ya ja motarsa ya nufi makarantar su Iman. Dan girman Allah Lawisa, ki daina kukan nan haka. Kin san ko yanda kike tada min hankali, ki yi haƙuri, ni ban ga wani abu a ciki ba. Dole dama a cikin soyayya akwai buƙata. Ki ɗauki wannan abin da ya faru kamar ba komai ba. Daga wannan ba zan sake ba, duk ke ce ke gigita ni kika haukata ni da tunaninki kullum. Kullum da tunaninki nake kwana nake tashi, wallahi Lawin baba ban san irin ƙaunar da nake miki ba. Ni ban taba jin daɗi irin wanda na ji a tattare da ke a yau ba. Dan girman Allah ki rabu da wannan fakirin Yazid ɗin, ki zo mu yi aure. Bai da komai, bai da abin da zai baki. Kyakkyawan mace mai diri kamar ki ba da irin su ya dace ba, ba da irin su ya dace ki zauna ba, da iri na ya dace ki zauna, mu ne daidai ki. Ki bar kukan nan haka. Dan Allah idan kina kukan nan tayar min da hankali kike, ba zan sake ba, wannan ma tsautsayi ne. Ya ƙara shi yana jin ta jikinsa yana rarrashi. Yana raɗa mata kalamai masu daɗi a kunnenta. Tun tana shekar kuka har ta daina ta lif a jikinsa, amma cikin zuciyarta kamar za ta mutu saboda yanda hankalinta ya tashi. Me ta aikata haka mai muni? Da duk keɓewar da suke da Tayar soyayya suke yi da taɓe-taɓen juna, amma bai taɓa kaiwa ga haka ba. Anya bata kai kanta ga halaka ba? Zina fa kenan ta yi da aurenta. Shin idan Yazid ya gane ya za ta yi? Aurenta na iya lalacewa. Wata zuciyar ce ta ce mata, to me kike yi da shi dama? Ai bai da wani amfani a wajen ki yanzu. In ma ya rabu da ke kina da Tahir ɗin wanda zaki samu ki aure shi. Hudubar da shaiɗaniyar zuciyar da take mata kenan. Tana cikin haka bacci ya sace ta a jikin Tahir ɗin bata ankare ba. Yara mata kwanciya yana sakin wani lallausan murmushi kafin ya saki dariya kaɗan. Ya tashi ya shige ban ɗaki ya barta tana baccinta. Sai sauke ajiyar zuciya take yi. To Allah ya sa mu dace. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi sauraro.